Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A wannan bidiyon namu, insha Allahu, zan nuna muku yadda za ku yi submitting ɗin EVM wallet da kuma Twitter handle da kuma Discord handle kamar yadda Arichain suka ce a sa, sabida an gama mining da kuma sauran abubuwa da ake na daily check-in ɗin. So da fari bari mu shiga cikin wato sanarwar da suka yi a cikin handle ɗinsu na X, wanda suka faɗi wato procedure ɗin yadda za a bi abin. So yanzu ina cikin X ɗin ne, bari mu shiga, bari mu ɗan je mu ga message ɗin da suka saka a official site ɗinsu. So ok, gashi nan. So za ku ga farko suka ce "The Ari wallet in-app information registered update has been completed." So ga abubuwan da suka faɗa a ƙasa nan, wannan su ne wato tsari yadda za a bi abubuwan. Gashi nan suka ce "Please complete the following step." Step na farko shine register your EVM wallet. So ka je ka sa wato EVM wallet ɗinka kamar irin su MetaMask ko kuma Bitget wallet da sauransu. Sai ka je ka ɗauko Ethereum wallet ɗinka sai ka sa. Sai na biyu kuma da suka ce Twitter handle, wato ka sa Twitter handle ɗinka, sai ka sa at a farko, sannan sai ka sa wato name ɗin. Shi ma zan nuna muku. Sai na gaba inda suka ce Discord handle, shi ma za ka je ka kwafo Discord handle ɗinka, shi ma za ka zo ka sa at, sannan sai ka sa shi kamar yadda suka faɗa. So ga shi nan. So wannan dai shine wato step uku na yadda tsarin yake. So insha Allahu za mu je mu fara yin updating ɗin su waɗannan abubuwa ɗin kamar yadda kuka gani, sabida mu samu sauƙin abin. So a ƙasa kuma za ku ga idan ka shiga za ka ga sun nuna maka nan. So shine inda za ka taɓa in ka shiga cikin Arichain ɗinka, sai ka zo ka taɓa shi, sai ka je ka yi submitting ɗin abubuwan. In kuma ka gama submitting ɗin ka tura, za ka ga ya rubuta maka haka. So wannan shine yadda tsarin abin yake. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je Play Store mu fara yin updating ɗin abubuwan sabida abin ya zo mana da sauƙi. So gashi nan na shigo cikin Play Store ɗina. So yanzu bari mu fara updating ɗin Arichain ɗin namu. Gashi nan zan rubuta Ari Wallet, gashi nan na taɓa. So kun ganta nan, zan yi updating. So gashi nan na taɓa update. Sai ike na ɗan kwana biyu ban yi updating ɗinsu ba. So kowanne za mu yi updating ɗinsa kafin mu fara. So bari mu ƙara yin searching ɗin wanne za mu yi searching kenan yanzu. Bari mu ɗauko X ɗinmu ita ma sai mu shiga idan tana buƙatar update. Gashi nan ita ma na taɓa update, shi ma X zan yi update ɗinsa. So sai me kenan? Sai wannan Discord, bari mu yi update ɗinsa shi ma. Shi ma na san yana buƙatar update. Gashi nan na rubuta Discord, gashi nan shi ma kun ga yana buƙatar wato update ɗin, gashi nan. So abu uku kenan ko? Sai abu na huɗu, wato MetaMask wallet, wadda da ita za mu yi connecting, ita ma bari mu je mu yi updating ɗinta. So gashi nan ita ma tabbas tana buƙatar update, gashi nan na taɓa. So waɗannan application ɗin guda huɗu da su za mu yi amfani yanzu insha Allahu. Ga su nan kowanne na sa shi ya yi updating. So yanzu bari mu koma baya na duba na ga wanne ya gama a cikinsu, sai mu ga idan Arichain ɗin ya gama kawai sai mu fara insha Allahu. Kafin mu zo sauran ragowar su ma na san duk sun gama updating ɗin, tunda na ga network ɗin ma yana da kyau. Gashi nan har ita ma MetaMask ɗin ma ta gama, sai installing ya rage. So bari mu dawo baya again, gashi nan na ƙara taɓa back. So gashi nan wannan shi ma installing yake, Discord ɗin shi ma ya gama downloading, yanzu sai installing. So bari mu ƙara tafiya back. So ga X ita ma installing take yi. So bari mu ƙara taɓa back. So ga Ari ɗinmu shi har ya gama, ya rubuta open. So bari mu taɓa open sai mu shiga cikin Ari ɗin sai mu fara wato abin namu. So gashi nan na taɓa Arichain ɗinmu, gashi nan kamar yadda kuke gani. So bari mu jira ya ƙarasa buɗewa. So gashi nan ya kama wajen testnet ɗin nan wanda da ka buɗe dama shi za ka haka. So gashi nan na taɓa shi. So kowa in ya shiga zai ga ya rubuta masa haka, "Submit your task first." So wannan task first ɗin su ne za mu zo mu yi submitting yanzu, task proof kai. So gashi nan za mu zo mu yi submitting na wannan task proof ɗin. Gashi nan za mu taɓa nan gurin submit your task proof. So kamar yadda na gaya muku, gashi nan na farko za ku ga submit your EVM wallet. So bari mu shiga mu je mu Ɗauko wato wallet address ɗinmu na Ethereum ɗin MetaMask. So za ka iya sa Bitget wallet ko OKX wallet, duk dai wacce za ka sa dai ka tabbatar EVM wallet ce, wato under Ethereum network. So bari mu shiga cikin MetaMask. Yau gashi nan na taɓa MetaMask ɗina, gashi nan tana ƙoƙarin buɗewa. So bari mu jira ta ƙarasa buɗewa. So ga MetaMask ɗina nan ta buɗe. So bari na canza wannan account ɗin, ba da wannan account ɗin zan yi amfani ba. Bari na sa wannan ɗaya account ɗin. Gashi nan na zaɓi account ɗin da zan ɗauka. So in kuka shiga za ku ga Ethereum ɗin, za ku gan shi da yawa. So wanda ake buƙata EVM ake buƙata, wato under Ethereum network. Wani za ku gan shi Ethereum ɗin ne amma base ne, ba ainihin Ethereum ɗin ba ne. So kun ga wannan da za ku gan shi mai icon ɗin Ethereum, za ku gan shi Ethereum ne mai base ɗin Ethereum, to shi ake buƙata. Kun gan shi na a ƙasa, za ku ga wani ɗan icon wanda yake nuna network ɗin da wato coins ɗin yake. So kun ga wannan, kamar wannan na ƙasan za ku ga Ethereum ne, wannan ma Ethereum ne, amma za ku ga wannan duka ba na kamfanin Ethereum ba ne, wanda za ku ga wani wannan ɗin ne daban, wani chain ɗin ne daban, ba chain ɗin Ethereum ba. To na Ethereum ɗin shi za ka zaɓa kawai, sai ka taɓa shi. To bayan ka taɓa shi, sai ka to wajen da aka rubuta receive, sai ka taɓa wajen receive. Tunda za ka kwafi wallet address ɗinka ne, za ka ga wallet address ɗinka, sai ka taɓa kwafi kawai, sai ka dawo wato Arichain ɗinka, sai ka pasting ɗinsa a nan na gida na farko kenan. So yanzu mun gama da EVM wallet. So sai abu na gaba wanda shine wato Discord handle. So shi ma bari mu shiga cikin Discord sai ku ga yadda ake nemo handle ɗin. So gashi nan na taɓa Discord ɗinmu, gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. So gashi nan ya buɗe. So ni Discord ɗin nawa ma da yake bana wani amfani da shi sosai, za ku ga ba shi da wani wannan da yake ba ɗayan ba ne. So yadda ake ganin handle ɗin, za ku ga a sama akwai display name ɗinka, a ƙasa kuma akwai handle. Wannan na ƙasan shine handle. Na farkon nan da na taɓa za ku ga display name, wannan shine za ku gan shi shine handle, wanda za ku ga da bambanci. Za ku ga display name ɗina Crypto Co ne, shi kuma wato handle name ɗin za ku ga Crypto Co Hausa. So wanda yake a ƙasan shi ake ɗauka. Kun gan shi nan, za ka kwafe shi sai ka je ka sa shi. In ma dai bai kwafu ba, za ka je ka rubuta shi a yadda yake. So za ku ga bari na rubuta shi. So shi ma sun ce a sa at a farko. Gashi nan na sa @crypto co sai Hausa. So wannan shine wato handle ɗin nawa na Discord. So idan ma baka gan shi a nan ba, in ka shiga ta cikin settings, za ka iya shiga ta settings, saboda Discord ɗin wani lokacin shi ma kun san yana ɗan wahalar sha'ani. Kawai sai ka zo ka taɓa wajen settings. So in ka shiga wajen settings ɗin nan, za ka ga wato wajen account, sai ka taɓa, za ka ga username ɗinka da kuma display name ɗinka. To wannan username ɗin shine handle ɗin naka, shi za ka je ka kwafo wannan na farkon kenan, sai ka kwafe shi, sai ka je ka sa musu shi kamar yadda kuka ga na je na rubuta. So gashi nan za ku ga na rubuta shi, gashi nan shine wannan na biyun. So bayan nan kuma sai mu tafi wato cikin X, Twitter kenan, ita ma sai mu je mu ɗauko wato handle name ɗinmu na Twitter. So ita ma Twitter ɗin in ka shigo za ka shiga profile ɗinka. In ka shiga cikin profile ɗinka za ka ga wato shi ma display name ɗinka da kuma handle ɗinka. Bari mu taɓa wajen profile ɗin ku ga. So za ku ga gashi nan, shi ma wannan na farkon za ku ga Crypto Co nasa. So shine display name. So ba shi ake buƙata ba, ba wannan na farkon ba, shi ma wannan na ƙasan shi za ka je ka ɗauko, wato shine wato handle. Sai ka kwafe shi ko ka je ka rubuta shi kamar yadda yake. Shi daman kun ga da at ɗinsa. To gashi nan shi ma na dawo baya. So bari mu submitting ɗinsa, bari mu sa kai wato X handle ɗinmu, gashi nan kamar yadda yake a can, shi ma gashi nan ina rubuta shi. So a yadda yake a haka za ka rubuta shi kowanne, kawai dai kowanne ka tabbata ka sa at a farko kamar yadda suka ce. So gashi nan shi ma kun ga wannan na riga na sa shi. So gashi nan Crypto Co, shi ma akwai Hausa a handle ɗin. So display name ɗin kowanne Crypto Co ne, handle ɗin shi kuma Crypto Co Hausa. Ok, Hausan ma da S na sa a can, shi ma bari na gyara wannan, gashi nan na sa. So da ka sa wannan abubuwan naka ga su nan guda uku ne, ba wani wahala, kawai sai ka taɓa inda aka rubuta verify. Gashi nan verify wa Ari wallet balance.
So in ka taɓa wajen verify ɗin nan, za su nuna maka balance ɗinka na ARI da kuma balance ɗinka na RG. So sai ka taɓa submit. So gashi nan zan taɓa submitting, gashi nan na taɓa. So da ka taɓa submitting, shikenan, kawai sai ka ɗan jira shi. Da ya gama wannan, zai rubuta maka gashi nan "Task submitted successfully". Shikenan, mun riga mun yi submitting na wato wannan task proof ɗin da suka ce, kamar yadda kuke gani. So zan taɓa wajen back home. So gashi nan za ku ga ya rubuta mana "Successfully submitted", sannan a ƙasa ya rubuta "Edit info". So idan akwai inda kai kuskure ko kana so ka canza kafin wannan kwanakin, za ka iya shiga ka canza. Gashi nan date ɗin da suka bayar, ko in ce kwanakin da suka bayar. Yanzu za ku ga D minus 17, wato wannan gurin kenan, yana nuna saura kwana 17 da awa 2 da minti 44 da sakan 21. So shine abin da ya rage a gama shi wannan submitting ɗin, sai kuma mu jira su next abin da zai zo na gaba. So wannan dai shine a taƙaice yadda ake wato submitting ɗin wannan proof ɗin. Allah ya ba mu sa'a, amin.